Sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ni ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Bauchi. Matsa bi ma'ana ni ne kakakin rundunar 'yan sandan Bauchi. Mu rundunar 'yan sandan Bauchi muna miƙa saƙon godiyanmu ma jama'a Bauchi saboda muna jin daɗin a yadda suke ba mu goyon baya. Yadda za a yi a daƙile crime and criminality, irin abubuwan da suke faruwa a cikin garin Bauchi na kaman ta'asa da ake samu a wajen yara na sara suka. Wannan nasaran yana nasaba daga haɗin kai da muka samu da kuma yadda mutanen Bauchi suke embracing ɗinmu, suka ba mu goyon bayansu bisa muna so mu daƙile wayannan irin ɓata gari wanda suke ƙoƙari su ɓata mana gari, wanda waɗansu su baƙin haure ne suka taso daga waɗansu jihohi su shigo cikin garin Bauchi, su zo su tafka ta'asa, su koma garuruwansu, su je su ci gaba da abin da suke. So ina kira ga jama'a, yara matasa da kuma iyaye da masu hannu da shuni a Bauchi da su ba mu goyon baya. Allah ya taimake mu, mu yi ƙoƙari mu daƙile wayannan miyagun ƙwayoyin rikicin da ake samu a Bauchi na sara suka. Wayannan wanda suke yin aika ta'asan nan, yawancin su ƙannenmu ne, yayunmu ne, abokanmu ne, 'ya'yanmu na cikinmu ne. Mun san inda suke. A koda yaushe in da mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya tsayin daka, mu nuna musu abin da suke ba daidai ba ne, insha Allah za su daina. Amma mu daina koda yaushe ɗanmu ya yi ta'asa ya zo mu ɓoye shi. A rundunar 'yan sanda ba ma son haka. Duk lokacin da yaro ya yi laifi, a ba mu goyon baya, a ba mu haɗin kai, mu samu mu daƙile shi wannan abin da yake so zama mana koma bayan al'umma, saboda wannan abu ne wanda zai mai da al'umma baya. A shirye muke, kuma a koda yaushe lambobin wayoyinmu, ofishinmu a buɗe yake, kuma ƙofofinmu a buɗe yake. Muna jira ku kawo mana ƙorafin ku akan ga abin da yake faruwa, za ku gan mu kankace kwabo. Muna jin daɗin yadda kuke ba mu goyon baya a koda yaushe. Idan ka ga wani abu, ka ce wani abu. Shine muke kiran shi da turanci, "When you see something, say something." Saboda Allah ya ba mu dama mu daƙile wannan abin da yake cikin garin namu.